المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofa Wambai a cikin birnin Kano. Mun haɗa wannan yammaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa mako-mako. Kuma yau muna ranar Asabar 19 ga watan 1, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 4 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. A karatunmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen Suratul Mursalat. Yau za mu tashi farkon Suratul Naba. Za mu tashi farkon Suratul Naba'i. Wannan sura, Suratul Naba'i, kamar yadda malamai ke faɗa, a cikin mafiya yawan littattafai ko hatta a cikin shi littafin Allah ta'ala da littattafan tafsiri da littattafan sunna, ana kiranta da Suratul Naba'i. Me yasa ya kiranta da Suratul Naba'i? Saboda wato kalmar annaba ta bayyana a farkon wannan sura. Amma an yi magana akan amma ya tasa'alu anin naba'in azim. To wannan ya sa wato ita wannan sura an kira ta da Suratul Naba'i. Idan mun kalli cikin Sahihul Bukhari da tafsirin Ibn Atiyya da littafin Zamakhshari al-Kashaf, za mu ga suna cewa ana kiranta da Suratu Amma Yatasaalu. Suratu Amma Yatasaalu. Tafsirin Qurtubi in ka duba za ga an kira ta da Suratu Amma ba tare da an ƙara yatasaalu din ba, kamar yadda waɗansu kan kira ta da Suratu Tasa'ul saboda kalmar yatasaaluna a farkonta. Wasu kuma sukan kira ta da Suratul Mu'sirat saboda wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Waɗannan su ne sunaye guda biyar na wannan sura mai albarka. Idan ya kalli wannan sura, sura ce Makkiya bil ittifaq. Kowa ya gamsu cewa wannan sura Makkiya ce. Sannan ita ce sura ta 80 a jerin saukar ayoyi. Ita ce sura ta 80, ta sauka bayan Suratul Ma'arij, sannan ta sauka kafin Suratul Nazi'at. Kafin Suratu An-Nazi'at. Sannan adadin ayoyinta, ya kalli kirgen mutanen Madina da mutanen Sham da mutanen Basra, sai suka ce ayoyinta 40 ne daidai da daidai. Amma in mun kalli kirgen mutanen Makka da Kufa, da su kuma suna cewa ayoyinta 41 ne. Suna cewa ayoyinta 41. Wannan sura mai albarka ta haɗu a kan abubuwa da yawa. Na daga cikin abin da za mu gani a cikin surar mu koya, Allah ya siffanta mana yadda mushrikai suke kutsawa a cikin sha'anin Alƙur'ani da abin da Ƙur'ani ɗin ya zo musu da shi wanda ya saba aƙi da su. Sannan surar ta zo da tabbatar da wato ranar tashin alkiyama. Sannan surar za ta mana bayani akan isgilancin da su suke yi game da wannan tashin alkiyama. Sura za ta magana akan tabbatar da hujja akan yiwuwar tashin bayi bayan Allah ya karɓi rayuwarsu. Ai babban abin da zai tabbatar ma da wannan, ya aka yi Allah yi su a farko ba tare da ya koya a gurin kowa ba? To amma yi a lokaci na biyu ne zai masa wahala? Kaga ba zai masa wahala. To za mu ga yadda sifar tashin alkiyama take da kuma gargaɗi ga waɗanda suke Musa tashin alkiyama.
da kuma irin ukubar da za a yi musu a ranar tashi alkiyama. Wannan sura ta cike da cewa wato lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kewaye komai da sani. Na daga cikin abin da Allah ya kewaye da sani kuma shine aikin bayi, da haka Allah zai saka kowane bawa da abin da ya aikata. Wannan su ne abin da za mu samu a cikin wannan sura. Fatan mu Allah ta'ala ya samu karanta ta daidai, mu fassara ta daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Na'am, bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'ala ce amma yatasaalu, game da me suke tambayar junansu. Allah ta'ala ce anin naba'il azim, wato suna tambayar junansu ne game da labari mai girma. Alladhi hum fihi mukhtalifun, alladhi hum fihi mukhtalifun, mana labarin da suka kasance, wato wannan labarin da su din suna da saɓani a kansa. Kamar yadda za mu ji wani su ce labarin shine alqur'ani, wasu ce tashin alkiyama. To suna da saɓani, mutane suna da saɓani, domin wasu sun yi imani da tashin alkiyama, wasu musu ba, wasu sun yi imani da alqur'ani, wasu musu ba. Shine alladhi hum fihi mukhtalifun. Sai Allah ya ce kalla, ba haka ba ne, sai ya'lamu, da sannu za su sani. Thumma kalla, sannan ba haka ba ne, sai ya'lamu, da sannu za su sani. Malamai suka ce asalin wannan kalma ta amma, asalinta an ne, alifun da nunun, sai kuma ma a gaba, mimun da alif. Amma shine asali. To amma da aka tashi sai aka shigar da wannan nunun din cikin mimun, da aka sai zama amma. Sannan kuma aka shafe aliful maddi. Me yasa aka shafe aliful maddi? Saboda harafin jarra ya zo a baya. An harafin jarra ne, ma muna gane ha? To wannan an din da ta zo, sai aka shigar da nunun din ta an cikin mimun na ma, tun daga an ta zo a baya, kaga sai ta shafe alif din, sai zama amma ya tasa'alu. Wannan sai zama cewa tambaya ce, kuma an shafe alif din ne dan a bambance ma tsakanin ma istifhamiyya da kuma ma mausula. Shine amma yatasaaluna, game da me suke tambayar junansu, duk tunda tafa'ul, yatasaaluna, yatafa'aluna, game da me wato suke tambayar junansu. Shine Allah ya ce anin naba'il azim, anin naba'il azim, game da labarin nan mai girma. Shi sa an ka zo fassarawa, in ka ce amma yatasaalun, game da me suke tambayar junansu, yatasaaluna anin naba'il azim, suna tambayar junansu ne game da labari wanda yake mai girma. Muna gane ha? To wannan wani labari ne? Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce a suna tambaya ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai zama annabul azim shine ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi bi'ithatihi lahum, akan an aiko musu shi. Suna tambayar juna, shin an aiko mana manzon ne da gaske ko ba aiko mana ba? Wasu sun yadda an aiko manzon, wasu ba su yadda ba. Shine alladhi hum fihi mukhtalifun. Wasu suka ce a suna magana ne akan alqur'ani. Shin da gaske ne an saukar da alqur'ani da ake kiran thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir? Kafirai suna riya cewa ba za a tashe su ba. Allah ya ce gaya musu haka yake, tabbas na rantse da Ubangiji na za a tashe su, kuma za a ba su labarin dukkan abin da suke aikatawa.
Kuma wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Ibn Jarir ne Tabari a cikin tafsirin sa yake cewa wannan, wato waɗannan ma'anonin abubuwa guda uku da za su zama a cikin annaba'ul azim, ko dai ar-rasul ko al-qur'an ko al-ba'th ba'd al-maut, ko wanne zai zama a kansa ne suke wannan tambaya, zai zama akan wannan sa ne suke wannan tambayar. Amma idan mun kalli maganar al-Imam Ibn Kathir da Imam al-Qurtubi, suka ce abin da ake nufi Qur'ani ake nufi. Saboda me? Qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun, kawo Qur'ani ne wannan. Muna gane ha? To waɗannan sai suka ce, wanda daga cikin malamai sai suke ganin to ai wannan abin da ake nufi shine Qur'ani ake nufi. Wasu kuma suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, ai tunda Allah ya ce inna yawmal fasli kana miqata, to abin da ake nufi shine ranar tashi alkiyama. Amma dai kamar yadda na faɗa, Ibn Jarir al-Tabari sai yake cewa ayan na iya ɗaukan wannan gaba ɗaya, dan duk wanda baka yi imani da shi ba zai iya fidda kai daga addini. Misali, yanzu kawai ka zo ka ce baka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam baka yarda an aiko shi ba, ya sunanka? Ko ka ce a'a, kai baka yarda da Alqur'ani ba, ko baka yarda za a yi tashin alkiyama ba, kowanne wannan na iya fitar da kai daga cikin da'ira ta addini. To da haka wasu malamai suka ce duka ake nufi. Daidai da wasu daga cikin malamai sun ce a'a. Kamar in mun kalli littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yana cewa wallazi yazharu wallahu ta'ala a'lam, abin da yake bayyana Allah shine mafi sani, anna adharaha dalilan huwa yawmul qiyamati, huwa yawmul qiyamati wal ba'th. Abinda yafi samun dalili shine ranar tashin alkiyama, ranar alkiyama da ranar tashin alkiyama. Li'annahu jaa ba'dahu bidala'il wa barahin al-ba'th kullaha. Domin da abin da biyo baya za ga cewa dalilai ne da hujjoji na tashin alkiyama. Kuma gashi a cikin ayar ma Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ce inna yawmal fasli kana miqata. To da haka waɗannan su suna ganin cewa kalma wanda aka rajjar shine ana nufin ranar tashin alkiyama, ranar alkiyama da ranar tashin alkiyama. Shine amma yatasaalun anin naba'il azim. Game da me suke tambayar sunan junansu? Suna tambayar junansu ne game da labari mai girma, wanda an faɗi maganganu guda uku: manzala sai sallama, alqur'ani da kuma tashi a ranar alkiyama, wanda wasu malaman sun rajja da cewa tashin alkiyama ake nufi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda su din suke sabawa a cikin sa. Wannan yayi imani za a tashi alkiyama, wannan bai imani ba. Wannan yayi imani da manzala sai sallama, wannan bai imani ba. Wannan yayi imani da alqur'ani, wannan bai imani ba. Shine alladhi hum fihi mukhtalifun. To masu karyata wannan sai Allah ya ce kalla, ba haka ba. Sayalamuna, da sannu za su sani. Me za su sani? Shine sakamakon da zai biyo baya na ƙaryata ranar tashin alkiyama, na ƙin imani. To da sannu wannan abu, wato shine abin da zai biyo baya. Shi yasa ya ce in kuntum mukhtalifina fi ithbat al-ba'th wa nafi. In kun kasance kun yi musu ranar tashin alkiyama wajen tabbatarwa da korewa, kun yi saɓani, to ai akwai ayoyi da tabbatattu da suke tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Muna gane ha? To shine kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, na sannu za su sani abin da zai biyo baya. To shine malamai suka ce wannan sanin da za su yi fa ilimi ne na haƙiƙa, za su gani. Daidai yake da kalla kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. To shine Allah ya ce alam naj'al al-ardha mihada, da suke musu cewa za mu tashi alkiyama, da suke musu cewa za mu tashi kowa da kowa. Alam naj'al al-ardha mihada, shin bu mu sanya ƙasa ta zama a bar shimfiɗawa ba? Mana Allah bai shimfiɗa mana ƙasa ga ta nan muna takawa, muna kwanciya, muna yin komai akai ba? Allah bai yi wannan ba? Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahadan Wa salaka lakum fiha subula. Allah shine wanda ya sanya mu ƙasa ta zama shimfiɗa a shimfiɗe, sannan kuma Allah ya sanya muku hanyoyin da za ku ringa bi a cikin wannan ƙasa din. Allah ya mana wannan. Yanzu wanda ya wannan shine zaka ce ko ba zai ƙara tayar da bayi ba? Wani gurin ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Sai ya ce fala taj'alu lillahi andada. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alam naj'al al-ardha mihada, shin ba mu sanya ƙasa ta zama abar shimfiɗawa ba? Ma'ana mumahada lil khalaiqi, aka shimfiɗa ta saboda jin daɗin halittu. Zalulan lahum qarratan sakinatan thabita, ta zama abu horewa a gare su kuma ta zama matabbaciya na tsatsiya tabbatacciya wanda wani abu zai same ka ba idan ka taka ta. Shin Allah bai yi wannan ba? Sannan Allah ya ce wal jibala autada, shin ba mu sanya duwatsu sun zama turaku ga wannan ƙasa din ba? Ja'alaha laha autadan arsaha biha wa thabbataha wa qarraraha hatta sakara. Allah ya sanya wannan duwatsun suka riƙe ƙasar, suka tabbatar da ita, ko motsawa ba ta yi. Allah ya ce bai wannan ba. Dan ka gane cewa Allah madauki sarki na iya tashin alkiyama, ba mu muke yin wannan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa khalaqnakum azwajan, sannan kuma muka halicce ku wato dangi biyu, shine mace da namiji. Allah ya halicci namiji, ya halicci mace. Allah ya wannan ba tare da ya koya a gurin kowa ba. Wanda ya wannan shine zaka ce ba zai tashi alkiyama ba. Shine wa khalaqnakum azwaja yastamti'u kullum minhuma bil akhar, da muka yi ku gida biyu, mace da namiji, kowanne yana jin daɗi da ɗan uwansa. Mace tana samun jin daɗi ne daga gurin namiji, namiji yana samun jin daɗi daga ɗan uwansa. Wannan ni'imar waye? Shine Allah. Shine wa khalaqnakum azwaja. Kuma da Allah ya halice mu sunfi biyu, maza da mata, sai Allah bai rataya karɓar aikin kowa da alaƙa da ɗayan ba. Sai Allah ya ce duk wanda ya aiki na gari ya zama mumini, mace ne ko namiji, to Allah zai sa shi a aljanna. In aka samu namiji ya fi jin tsoron Allah, to wannan ya fi kima daraja a gurin Allah. Me yasa za ka ga Fir'auna da matarsa Asiya sai ya zama ita ta fi shi kima a gurin Allah? Dan tuntuna duniya malamai suka ce Allah ya gina mata gidanta a gidan aljanna. Rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Amma annabi Nuhu da annabi Lutu fa, sai Allah ya nuna cewa annabi Nuhu da annabi Lutu sun fi matan su kima da daraja a gurin Allah. Saboda me? Saboda imani. Ita ma matar Fir'auna ta fi shi ne saboda imani. Su matan waɗancan sai aka ce kanata, matan annabi Nuhu da annabi Lut, kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. To yana daga cikin ƙwarewar Ubangiji, wa khalaqnakum azwaja. Daidai ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kuma bibi Allah yake halitta, amma ya halice mu sunfi biyu, ga mace ga namiji. Kuma Allah ya sa namiji wato zai ji daɗi daga wajen mace, mace za ta ji daɗi daga wajen namiji. Bayan wannan kuma wa yahsulu tanasulu bidhalika, ta hanyar wannan jin daɗin kuma sai a samu tsatso yana fitowa, a haifi yaya, a haifi, a samar da jikoki. Ni wannan Allah shi ya wannan, cewa ga mace ga namiji, bayan suna jin daɗi cikin mu'amalantar juna, sannan kuma me? Sannan za su samu zurriya, za su samu tsatso. Duk wannan ni'ima ce, domin samun ƴaƴa ni'ima ce. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ce yana yin baiwa ga wani ya bashi ƴaƴa mata zur, wani kuma a mai baiwa a bashi ƴaƴa mata zur, wannan maza zur, wannan mata zur. Na ukun su kuma au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma a cakuɗa masa maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Amma kaga wanda baya haihuwa ba a ce masa yana mai ba, ba a ce masa yana an mai baiwa ba. Sai Allah ya ce mukan sanya shi zama bakarare baya haihuwa. Muna gane? Ya zama bakarare baya haihuwa.
Shine wa khalaqnakum azwaja. Kuma auren nan ana ake samun mutuwa ko? Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa ja'alna nawmakum subata, sai muka sanya muku baccinku sai zama hutu. Domin da ranar ɗan adam zai gwagwarmaya, dare kuma zai yi bacci, zai huta. Shi sa suka ce subatan ay al-maut. Da ma ko Qur'ani ya kira bacci da mutuwa. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Bayan ya ce Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, bayan ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kaga nan duk tawaffa ya zo da ma'anar mutuwa, ya zo da ma'anar mai bacci. Shi sa wani suka ce in kaga an ce subatan ana nufin mutuwa. Za ku wata mutuwa ta wani ɗan lokaci sai ku tashi. Dan mai bacci ba shi da bambanci da mamaci. So da yawa wani daga bacci yake wucewa, wani daga bacci ya wuce lahira. Kun kwanta tare da shi, kun yi sallama, asuba na yin shi kuma ya riga ya wuce lahira, kai kuma baka a gidan duniya. To Allah yakan sanya bacci ya zama nutsuwa ga bayi. Muna gane? Yakan sa bacci ya zama nutsuwa ga bayi. Waja'alna, mun karanta nan gurin? Ashe wuce kawai ne ko? To karanta alam naj'al al-ardha mihada.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam naj'al al-ardha mihada, shin ba mu kasance shin ba mu sanya ƙasa ta zama abin shimfidawa ba ga bayi? Wal jibala autada, muka sanya duwatsu suka zama turaku. Wa khalaqnakum azwaja, sannan muka halice ku nau'i guda biyu. Wa ja'alna nawmakum subata, muka sanya baccin ku ya zama wato nutsuwa. Sannan wa ja'alna al-layla libasa, sai muka sanya dare ya zama sutura a gare ku. Saboda duhun dare yana koyi waɗansu abubuwa da mutane suke yi. Shi yasa za ga hatta masu neman duniya da masu neman lahira sun fi tashi cikin, sun fi morar dare. Yanzu ka samu ɓarawon da ya ƙware a sata ko fashi, da daddare ke, da daddare ke. Hatta waɗannan kidnappers da bandit ɗin da kake gani, mafi yawa sun fi fitowa da daddare ko lokacin da dare ya fara da gefen magariba. 'Yan siyasa da suke haɗa makirce-makircen na siyasa sun fi cikin dare. Shi sa da yawa daga cikin 'yan siyasa da safe suke bacci. Saboda me? Saboda dare ya zama sutura, za ka ta yin abu a cikinsa ba wanda ya san kana yi. Shine yakshan nasa zalamuhu wa sawad, wato duhu na dare yana rufe mutane. A shine wallaili idza yakshaha. Kaga da dare muna rantsuwa dare lokacin da yake lulluɓe ta. Shi sa Allah ya ce waja'alna al-laila libasa, mun sanya dare ya zama sutura a gare ku. Waja'alna an-nahara ma'asha, sannan muka sanya rana ya zama abin rayuwa a tare da ku. Me yake nufi da shi kuke neman rayuwa da rana? Mai zuwa office da rana yake zuwa, mai zuwa kasuwa da rana yake zuwa, mai zuwa kwadago da rana yake zuwa. Duk wani mai neman wani abu da zai rayu yana zuwa ya neme shi da yaushe ne? Da rana. Shine waja'alna an-nahara ma'asha. Ja'alnahu mushrikan nayyiran mudi'an, muka san shi, mu sanya shi mai haske mai walwali, liyatamakkana an-nasu min at-tasarruf fihi, dan mutane su samu damar yin tasarrufi a cikin wannan yini. Wadh-dhahabi wal maji'i lil ma'ash, dan mutane su ringa kai kawo saboda neman abin da za a rayu da shi. Wat takassubi wat tijara, aka wajen neman kuɗi da kasuwanci duk da rana. Wannan shine abin da zai yi. Shine waja'alna an-nahara ma'asha. Mun sanya yini ya zama shine rayuwar dan a cikin sa ne kuke neman abin rayuwa. To haka yanzu dan adam me ya kamata ya fahimta? Ashe lokacin rana lokaci ne na neman duniya. Lokacin dare kuma lokaci ne na neman lahira. Haka mumini ya kamata ya zama. Da rana ka nemi abin da zaka ci, da daddare ka gana da Ubangiji. Kai sallah cikin dare, kai karatun Qur'ani, kai addu'a, kai zikiri. Ka roki Allah duk abin da yake ganin ya fi ƙarfin ka, to shi kuma Allah ya fi ƙarfin sa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake sa shi ringa yin sallah cikin dare. Lokacin da za a sauka mai da Alqur'ani, Allah ya ce kumil layla illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartilan. Sai ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wani gurin ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman Mahmud. Mu'mine kuma da Allah yake bar su ya ce tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiquna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. To da haka duk wani mumini zai ringa mora cikin dare. Wai suka ce yaro ɓata hankalin dare kai suna. Ka ɓata hankalin dare kai suna. Da abin da ke nema ne mishi da daddare. Cikin dare tashi ka gana ga Allah da Allah, ka ɗauki hannunka mai albarka ka yi roƙo, ka gan Allah bai amsa ba. Domin ya inganta hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannunsa sama ya roƙe shi ya dame da wannan hannun empty. Amma yanzu ka kula, duk majalisar da ka je ka zauna ana magana tsadar rayuwa, ana magana banditry, ana magana kidnapping. Amma sau nawa muke tashi cikin dare mu kai ƙara gurin Allah akan wannan al'amari? Sau nawa mu kaskanta a gaban Allah, mu yi addu'a, mu roƙi Allah? Mu abin da muka iya shine mu ce shugaba wani ne ya ja mana, shugaba wani ne ya ja mana. To shi canjin shugabancin nan da muke ta nema, ba tuntuni muke canjawa? Tun ka ɗauko da iya kawai zamanin Obasanjo 1999 zuwa 2007, muka ce bai iya ba. Yar'adua ya zo, to gwanda shi wannan an ɗan yaba masa. Iya tafiya Goodluck Ebele Jonathan ya zo. Boko Haram ce yawa, matsatsi ya yawa. Aka canja Goodluck Ebele Jonathan, aka kawo Muhammadu Buhari, sai mai gaskiya. Eh mana, ba ka ake mai take ba? Yau Najeriya menene? Sai mai gaskiya, Baba Buhari shugaban 'yan Najeriya. Ya zo ya gama shekara 8. To ba zan ci a banza ba, amma dai ya yi shekara 8. To bayan nan shi ma ana ta kuka da shi. Ana ta kuka, ana ta kuka. To kuma sai ga Omologo. Kasan wannan sunan, wannan kalmar kaɗai, kasan dawa ba za a wange lafiya ba. Omologo. Ai wahala faɗa gare ta. To abubuwa kuma sun ci gaba da yi ba. To yanzu mu muke so mu canja Omologo mu kawo wani, ko kuma Omologo ya yara? Mu yanzu ba wasu muke mu canja mutum da mutum ba. A'a, tsari muke so mu canja da tsari. Saboda tsarin da ake biya yanzu wahala muke sha. Wahala muke sha. Wallahi ban taɓa tunanin wahalar da mutane suke sha ta kai yadda ta kai a yanzu ba. Sai da kaina na ce bari in je in yi cefane. Da na je cefane sai na ga kwanan tattasai naira 7,000. 7,000 ba. Wallahi ban taɓa sanin haka ake siya ba. So ni gwandare a gida a je a siya. Sai na gano rashin zuwan siyan nama ashe kwanci hankali. Malam, talaka a ce siya sai kwanan tattasai 7,000. Kwanan tumatiri 5,000. Kwano ba. Kwanan attaruhu 8,000. Dan Allah, da ya za a yi talaka zai sha jami'a? Ba shi ba shan jami'a. To ka da ɓangaren abinci, ka da ɓangaren kaza, ka da ɓangaren kaza. To waɗannan tsare-tsaren muke so a canja. A kawo waɗanda talakawa za su samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Amma kowa ya rufe ido. Shi sa za ga Waɗanda suke kishiyanmu ne su, in sun ga suna da matsala da mutanen su, yanzu za su haɗu gaba ɗaya su tafi wurin shugaban ƙasa. Amma mu arewa, ka taɓa ganin waɗansu manyan arewa sun tafi wurin shugaban ƙasa akan matsalar mu? Wa ka taɓa gani ya tafi akan matsalar mu? Da 'yan majalisa za ka suna shugaban ƙasa tirjiya. Ka dubi dai da gali wannan Gali na Abba ya rigima da Obasanjo akan tazarce, kuma suka hana, da shi da Atiku Abubakar da sauransu. Ka kalli yadda irin su Kawu Sumaila da Aminu Waziri Tambuwal suka ringa rigima da gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, saboda a lokacin ana yin abubuwan da ba gamsu ba, sai da aka kawo ita aka kawo Buhari. Kalle da Bukola Saraki ya ringa rigima da gwamnatin Buhari. Amma waɗannan reps ɗin na yanzu da sanatocin na yanzu, duk abin da aka kawo musu, ko zai cutar da arewa, zai cutar da yankin su, kawai sun yarda. Sai yan kaɗan daga cikin su da ko ba su da yawa. Shi sa komai zai cutar da talaka zai wuce, komai zai cutar da talaka zai wuce, komai zai cutar da talaka zai wuce. Su kuma 'yan arewa kowa wai kuɗi, kowa wai a bashi kuɗi. To kuɗi ne kwanciyar hankali? Ni yanzu ba da ko sisi, amma in naje kwanciya minti 1, minti 2 na yi bacci na, ban da wani tashin hankali. Amma wani zaka same shi da biliyoyin kuɗi amma baya iya bacci. Ai abin da ke sa a samu nutsuwa, hankali ya kwanta, shine zikiri da karatun Qur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ka yadda da Allah, ka bi shi, ka sa ambaton Allah da karatun Qur'ani a gaba, za ga duk abin da ya tara mutane hankali kai bai tayar ma ba, bai tayar ma ba. Wallahi na ga wani kwando da ake sayarwa 1700, na tambayi wannan aka ce 17,000. A baya fa kafin 2023 1700 ake sayar da shi, yanzu ya kuma 17,000. Da haka ba ake rayuwar nan. Kuma har yanzu mu yadda mu koma zuwa ga Allah ba. Cikin dare mu ringa roƙon Allah, Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Duk wanda yake cutar mu, Allah kai mana maganin sa. Wanda yake da burin ya kawo mana gyara, Allah ka taimake shi. Wannan ma mun kasa yi. Mun kasa. To kuma yana daga cikin alamar zukatan mutane sun bushe, Allah ya yi maka wa'azi da ayoyinsa na littafinsa baka ji ba, yayi ma da azabarsa kuma baka ji ba. Wannan alama ce ta cewa zuciyarka ta bushe, sannan kana ganin duk abin da kake daidai kake. Walaqad arsalna ila umamin min qabl fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un, falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce mun aikawa al'ummomi manzanni, sai suka karyata su, suka ƙi yin aiki da abin da manzannin suka zo, sai muka damƙe su da talauci da cututtuka da bala'i. Amma me yasa muka yi musu haka? Ba wai so muke sai mun azabtar da su mun wulaƙanta su, a'a, dan dai su dawo gare mu su kaskanta su roƙe mu sai mu yaye musu. Allah ce dan me lokacin da bala'in ya zo muku, ga insecurity, ga banditry, ga robbery, ga fashi, ga azzaluman shugabanni wanda suke shan jinin talakawa ta hanyar sace musu dukiya, marasa tausayi, duk ga waɗannan Allah na muku wa'azi da su. Allah ce to dan me da irin wannan bala'in ya zo muku ku zo gaban mu ku kaskanta dan biyaye muku? Sai Allah ya ce abin da yasa ba su yi haka ba, walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zukatan su ne suka bushe. Aya ba za ta iya tausasa zuciyar ba, bala'i ba zai iya tausasa zuciyar ba, har sai ya ji tukwane da azara a kansa tukuna. Sannan wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Da haka mu koma ga Allah mu roki Allah. Wa'annan azzaliman da ke gani sun fi ƙarfin mu, amma in mun yi riko da Allah, shi kuma Allah ya fi ƙarfin su. Mu yi ƙoƙari mu zama na Allah. Ai Allah ce fadkuruni azkurkum, ku ambace ni sai na ambace ku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. An sakiran Allah ta hanyar kaɗai ta shi, kai imani da shi, ka roƙe shi, kuma Allah ya fi ƙarfin su, zai ma maganin su. Wallahi Allah zai maganin su in dai mun yadda mu na Allah. Amma baka da wata hanya. To amma abin da zai baka maki, talaka fa wanda da ƙyar zai ci abinci sau biyu a rana, sai a bashi kwalin ashana ya je zaɓe. Wani sai a bashi shinkafa kwano ɗaya je zaɓe. Mu abin da muke cewa, duk abin da suka baka ka karɓa, Kuma ka karɓa, fakuluhu hani'an mari'a, amma ka yi abin da ya kamata. Duk wanda zai ce ma ga taliya, ga atamfa, ga kuɗi, karɓi kayanka. Dama naka ne sa tayo ya fito da su. Ka karɓi wannan kuma kana neman ciko a ranar alkiyama. Amma ko ba za ka zaɓe shi ba, sai ka zaɓi wanda ya dace don a samu sauƙi a cikin al'umma. Ko ba shugaban ƙasa ba ne kaɗai matsalar mu, hatta 'yan majalisun tarayya da sanatoci da ba sa wakiltar mu ya kamata mu dawo da su. Hatta gwamnonin da kawai kuɗi suka sa a gaba, ba ruwansu da matsalar da al'umma take ciki, su ma kamata a dawo da su. Wannan matsalar matsala ce ta duban yanki, matsala ce ta duban yanki, a matsala ce ta aje a kawo mana wani arne a ce mu zaɓe shi ba. Bayan mun san mugu ne da shi da al'ummarsa, ba za mu taɓa zaɓarsa ba. Ba ruwanmu da wani arne. Musulmin ma sai mun samu lafiyayye. A musulmin ma sai mun auna wanda ya zama lesser evil. Wannan yana da matsala, wannan yana da matsala, amma ta wannan ta fi sauƙi, to ta mai sauƙin na shi za mu zaɓa, mu ƙyale wannan mai babban matsala. Kuma kowa yana da hankali, kowa ya auna. Kuma wallahi da ƙarshe kun ga kunan duk kuna ganin kun ɗan wando, kun yi kaza, kun yi kaza, to bayan ɗan wando da ashwaki da kuma hadisi da kuma sai an je an shiga wannan siyasa an yi kaka gida a ciki. To in ka ce ta 'yan iska ce, to mun bar 'yan iska su suke jagorantar mu. Kullum ba abin da muka yi sai dai mu faɗi matsala. To ku mutanen kirki ku shiga dan ai gyara. Wannan ya zama shugaban jam'iyya a Ƙofar Wambai, wannan ya zama a Zage, wannan ya zama a waje kaza, har a je Kano. Mu fitar da 'yan takara na gaske wanda za su wakilci al'umma. Zance an ga cewa wai ai malami abin da ya kamata ya shine ya karantar da Qur'ani, ya karantar da hadisi. A haba malam, za a karantar da Qur'ani, za a karantar da hadisi, amma dole za a yi siyasa, saboda wannan siyasar ita ce shugabanci da ita ake jagoranta. Malamai masu karantarwa zauna a masallaci su karantar, amma sauran ustazai da ba sa karantarwa, 'yan bokon cikin musje su shiga. Nan gaban ya isa haka. Allah ta'ala shirya ne. Wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada. Sannan muka gina a saman sammai guda bakwai shidadan, masu ƙarfin gaske. Saman nan suna da ƙarfin gaske. Anan Allah yana nufin as-samawati sab'i bi ittisa'iha wartifa'iha wa ihkamiha wa itqaniha. Sammai guda bakwai ta hanyar yalwarsu da ɗagawarsu zuwa sama da kyautatuwarsu da Allah Tabaraka wa ta'ala yi su. Wa tazyiniha bil kawakib ath-thawabit was sayyarat, ta yadda Allah ya sanya taurari a ciki tabbatattu suka ƙara mata ado. Alaqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Shine ma'ana wa banayna fawqakum sab'an shidada. To a dai wannan saman sai Allah ya ce wa ja'alna sirajan wahaja. A dai wannan saman sai muka sanya fitilu, muka sanya fitilu wahajan, masu hasken gaske, masu tsananin haske. Ma'ana na nufin rana kenan. Rana tana tsananin haske, shine wa ja'alna sirajan wahaja. A dai saman muka sanya fitila mai hasken gaske wacce take haskakawa mutanen ƙasa. Ash-shamsal munira, wato rana mai haske ala jami'il alam, take haskaka dukkan duniya. Allati yatawahhaju daw'aha li ahli al-ard kullihim, ta yadda hasken wannan ranar yake haske dukkan duniya baki ɗayanta. Waye zai isa wannan fitila in ba Allah ba? Mu gane duk Allah yana yin wannan ne dan ya tabbatar ma da cewa shi da yayi wannan zai iya tashin alkiyama ya tayar da mutane baki ɗayansu, abin da kafirai suke Musa shi ya waɗannan abubuwan. Sannan Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjajan. Wa anzalna, sannan muka saukar, minal mu'sirati, daga girgije ko gajimare ko hadari wanda yake makare da ruwa. To daga nan muka saukar da ma'an, wani ruwa, sajjajan, wanda yake zubowa da yawa. Allah ya saukar mana da wannan ruwa. Da haka malaman tafsiri da yawa sai suka ce al-mu'siratu, suka ce abin da ake nufi shine arrihu, iska. Cewa sai muka saukar daga iska wacce take makare da ruwa, muka saukar da ma'an, wani ruwa, fajjajan, wanda yake zubowa da yawa. Amma daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine as-sahab, hadari ko girgije ko gajimare wanda yake makare da ruwa. Daga shi muka saukar da ma'an, wani ruwa, sajjajan, wanda ya zanto cewa yana zubowa da yawa.
Kamar yadda ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilali. To kaga ta wannan iskar, ta wannan hadarin, Allah madaukin sarki ya fitar da ruwa wanda yake mai zubowa da yawa. Dan kalmar afajju abin da take nufi shine abu mai yawa, abu mai yawa take nufi. Shi yasa zaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ke cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin ya zo a cikin littafin Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn Khuzaimah da Al-Mustadrak na Hakim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hajju al-ajju wa-fajju. Zala ya ce shi haji kwarmata kalmar labbaik Allahumma labbaik ne da yawa, sannan kuma wa-fajju da kuma yawan zabar da jinin hadaya. Shine afajju a nan, shine al-hajju al-ajju wa-fajju. Cewa shi haji yawan kwarmato ne da kalmar labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sannan afajju da kuma yawan zubar da jinin hadaya. To nan ma sai Allah ya amfani da kalma afajj, ya ce wa anzalna minal mu'sirat, sannan muka saukar daga hadari wanda yake makare da ruwa, sai muka saukar da mai ma'an, wani ruwa fajjajan wanda yake zubowa da yawa. Muna gane ha? Duk wannan ni'ima ce ta Allah. Shi yasa a suratul Baqara Allah da yana magana kan maganar ruwa da ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Wannan ruwan da Allah yake saukarwa to yana fitar mana ne da abinci da kayan tsire don ya zama arziki a gare mu. To duk wannan halittun da Allah ya fa bai koya a gurin kowa ba, ya kuma zaka ce ba zai iya tayar da bayan da shi ya halitta ba tare da ya koya da gurin kowa ba? Allah muna gane? Nan ma sai ya ce linukhrija bihi habban wa nabata. Mana wannan ruwan mun saukar da shi ne dan mu fitar muku da ƙwaya da kuma tsirrai, dan mu fitar muku da abinci da kayan marmari. Ana samun abinci ne a cikin mai ƙwaya, ana samun kayan marmari a cikin mai tsirrai. Shi ne linukhrija bihi habban wa nabata. Mala ya ce linukhrija bi hadha al-ma'i al-kathiri at-tayyib an-nafi' al-mubarak, dan mu fitar da wannan ruwa da muka saukar daga sama, mu fitar daga wannan ruwa mai yawa, mai tsarki, mai amfani, mai albarka, dan mu fitar da habban, wato ƙwaya ta abinci, lil anasi wal an'am, wanda mutane za su amfana, dabbobi ma su amfana. Wa nabata, da kuma tsirrai, khadran yu'kalu ratba, kayan marmari wanda ake cin su danyu. Duka Allah zai fitar da wannan ruwan da ya sauka mana. Sannan Allah ya ce wa jannatin alfafa, sannan kuma za mu fitar muku da gonakai alfafan, wanda reshen su yake sarƙafa da juna. Wannan reshen ya biyo ta nan, wannan ya biyo ta nan, sai su sarƙafe, sai su yi inuwa. Shine wa jannatin alfafa. To Allah zai fitar mana da wannan. To yanzu ubangijin da ya wannan, ubangijin da ya wannan shine kake tunanin cewa ba zai yi abin da ba zai iya tayar da mutane ba, ya tashi alkiyama? Wannan ubangijin da ya wannan, ya fitar mana da gonakai da tsirrai. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Fitan mana da aljannatai da inabai da shukoki da dabinai, kuma duka yana shayar da su ne da ruwa ƙwaya ɗaya, shine ruwan sama. Na ƙasan ma ai daga na ƙasan ma shi na saman ne yake ƙarar sai zo ya taru a ƙasa. Allah ya sannan kuma waɗannan kayan abincin da kayan marmarin, Allah ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil wani ya fi wani, wani ya fi wani. Dan ba za ka je ka ɗauko ɗinya ka daidaita ta da apple ba, ko zai yi? Ba za ka je ka ɗauko kashu ka zo ka haɗa shi da lafiyayyar goba ba. Muna gane? Ko wata abarba lafiyayya ko wata ayaba nunanniya.
Shine wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul. Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin likulli inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qilun. To ubangijin da yayi wannan, duk wannan halittar fa yayi ta ne ba tare da ya koya a gurin kowa ba, kuma shi ya halicci mutanen, yayi bayani wa khalaqnakum azwaja. To ubangijin da ya faru wannan halittar ba tare da ya koya a gurin kowa ba, shine kuma zai kasa tayar da wannan halitta a ranar alkiyama? Kaga wannan ba zai yi ba. To da haka annabul azim, mafi yawan malamai suka ce annabul azim shine game da alkiyama da ranar tashin alkiyama. Wasu sun yadda, wasu su yadda ba. To Allah dai yayi wannan bayani ne dan ya tabbatar mana da cewa lalle wannan tashin alkiyama yana shine wajannatin alfafa. Sai Allah ta'ala ya ce
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna yawmal fasli kana miqata. Lalle ranar hukunci da za a rabe hukunci dalla dalla, kana miqata, ta kasance tana da tsayayyen lokaci. Allah ya sanya wannan lokacin, in lokacin ya zo kuma Allah zai kawo ranar tashi alkiyama. Yas'aluka an-nasu 'ani sa'a qul innama 'ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Sai Allah ce yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja. Ranar da za a yi busa, kaga an yi busa ta farko, fasa'ika man fi samawati wal ardi, ko ba haka ba? In an zo an yi ta biyu kuma za a taso afwajan a zo gurin Allah. To ya ce Allah yake magana nan, ya ce yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja. Ranar da za a yi busa daga ƙaho, mala'ika zai busa ƙaho, to wannan za ku taso zumaran zumaran, faujan faujan, jama'a jama'a, ana tasowa zuwa ga Allah. Ashe tashin alƙiyama yana nan kuma za a yi shi. Shi yasa ya inganta a hadisin Abu Hurairah, hadisin Bukhari, hadisi mai lamba ta 3945 a da 35, 4935, 4935. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainan nafkhatayn 40, tsakanin hura ta farko da ta biyu 40 ne. Da ya ce iya 40 ɗin nan, to kuma sai aka tambaya annabi, sai suka yi tambaya 40 yawman, sai ya ce abaitu. 40 shahran abaitu. 40 sana abaitu. Thumma yunzilullahu minas sama'i ma'an, sai Allah zai saukar da wani ruwa bayan an yi wannan hura ta biyu. Fayambutuna kama yambutul baqlu, sai ga mutane suna tsurowa kamar yadda gyada take tsurowa, kowa yana tasowa. Laysa min al-insani shay'un illa yabla, ba wani abu da ke tare da dan adam face sai ka same shi ya diddige, ya diddige, amma ka za su ringa tsurowa, suna tasowa, suna tasowa. Illa abman wahidan, sai kashi ne guda ɗaya ba zai rididdige ba, shine wani kashi da suke kiransa ajibu dhanbi, shine kashi da yake a bayan nan, yana da sunansa, amma na fi sanin sunansa da turanci suna kiransa da tailbone. A ƙasa yake daidai kwankwason mutum daga baya. To wannan shine kashin da baya rididdige, amma komai ɗan adam sai ya rididdige. Amma ka za komai yana tasowa a fara halittar daga nan, amma da ɗan adam cikakke je alƙiyama ya tsaya. Muna gane ha? Shi yasa ya ce wa minhu yurakkabul khalqu yawm alqiyama, daga nan, daga wannan kashin ne kowane halitta zai taso a ranar alkiyama. To kaga za a yi busa ta kawo, kowa zai taso, alkiyama ta tabbata. Daga nan wa futihatis sama'u fa kanat abwaba, za a buɗe sammai su zama mai kofofi. Wa sugiratil jibalu fa kanat saraba, sannan kuma za a tafiyar da duwatsu sai kaga sun zama mai kamar kawalwaliya. Sai ka ji za ka kamar ga dutse ne sai ka tarar babu, kamar yadda kawalwaliya yanzu kana tafiya kayan hanyar Kaduna da tsakar rana, kana cikin gudu can sai gaban ka hango ruwa, kana zuwa daidai gurin ka ga ba ruwa, shine kawalwaliya. Shi ma dutsen an ga an tafiyar da shi, sai ka ɗauka yana can gurin, kana zuwa sai ga ashe kaloliyar dutse ce amma babu dutse. Shine wasu giratil jibalu fa kanat saraba. Shi sa Allah ce wataral jibal tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Sun Allah allati atqana kull shay. To wannan dai Allah yana tabbatar mana da wannan ne dan mu san cewa lalle akwai tashin alkiyama. Kuma wannan alkiyamar idan an tashe ta, za a kowa Hisabi ne da abin da ya riga ya aikata. Shi yasa kayi ƙoƙari kayi alkhairi, kayi ƙoƙari ka zauna a hanyar alkhairi. Kullum ya zama tunaninka shine bin Allah da kuma yi wa mutane, samarwa da mutane abin da zai amfane su, amma kar ka zama sanadiyyar cutar da mutane. Kar ka yadda, domin wannan rayuwar nawa take? Yau ne da kai, gobe babu kai. Mutuwar nan ba za ta ba kowa ba, ni ba za ta bar ba, kai ma ba za ta baka. Shi kuma Allah ba wai jam'iyyar siyasa ba ne APC da ADC da NDC, a shi Allah gaskiya da gaskiya ne kawai. Ko duk dangin ku zuciyarsu kamar Fir'auna take, amma kai imani ka ba Allah, to Allah zai saka aljanna. Amma zuciyarka ko ta kai ta Sayyidina Abubakar, duk dangin ku, amma kai ka zo kai kafirci kai kadai, to sai Allah ya saka wuta. Sai Allah ya saka wuta. To da haka Allah ya tabbatar da ranar tashi alkiyama. Wannan rana idan an tashi mu za a yi hisabi. Kuma abin da kai a wannan duniyar shine za a yi. Shine za a yi. Hatta zaɓe da za ka yi, sai Allah ya tambaye ka a ranar alkiyama. Wa ka zaɓa, don me ka zaɓe shi? Ne da ga wani ahli sunna ya fito takara, je ka zaɓe shi. Yana sama da kowa. In babu ahli sunna, je ka zaɓi musulmi. Kar ka zaɓi arne. Kawai wani ya zo ya ringa ce ma wai wani arne kaza kaza. A ka zaɓi wanda yake shine musulmi. Amma a cikin musulmin ma duk wanda muguntarsa ta bayyana ya cutar da ku, ku aje shi a gefe. Ku zaɓi wanda muguntarsa bata bayyana ba. Wanda kuke kyau da san cewa zai samu sauƙi. Babban abin da ke damun mu yanzu shine kashe mutane da ake ba dalili, da sace mutane da ake ana ƙwace musu kuɗi. Wannan shine damuwar mu. Fyaɗen da ake wa mata muke so a daina. Shi muke so a daina. Don za ka yi zaɓe, ka zaɓi wanda ya dace. Allah zai tambaye ka akan wannan zaɓen. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah zai tambaye ka, manzanni ma Allah zai tambaye su. Ya suka isar da saƙon Allah? Wanda aka isar da saƙon za a tambaye su ya suka aiki da wannan abu. Yanzu mu yankin mu yana cikin tsanani, yana cikin damuwa. Ko babban abin da ya samu wannan damuwar, na farko akwai saɓon Allah da ake yi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Akwai waɗansu mutane mugaye azzalumai da suka sace kuɗin ƙasar mu ko suke sacewa. To waɗannan da suka ƙaga mana talaucin ƙarya, to su ma waɗannan suna daga ciki. To da haka ba abin da zai taimake mu illa mu aikin da ya dace ko mu addu'a, mu roƙi Allah. Mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu. Mu zama bayan Allah na ƙwarai, ta yadda in mun ɗaga hannu mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana. In mun ɗaga hannu mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana. Ba a samun wannan matsayin a gurin Allah sai in ana wa Allah biyayya. Ba kuɗi ba ne ko girman jiki ko tarin karatu, a'a. Abin da zai sa a yi nasara a wannan shine mu koma gurin Allah da gaske, mu roƙe shi, mu zo mu yi aiki da gaskiya, sai Allah ya taimake mu akan ka'idar walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.